Da rasuwar mijina shekara 15 nake bautar 'ya'ya. Yanda na tsinci kaina, ban tafi na je na yi bara ba, ban tafi na je na yi roƙo ba, ban je gidan wani na ce ya san mun ba. In Allah ya nihin na samu, mu ci da su. Idan ban samu ba, mu rungumi ƙaddara. Sai wanda ya ga dama, shi ma ba a cikin 'yan uwa ba, al'umma Annabi, wanda ya ga dama, mai 500, mai 1000, ibani. Idan babu, amin tallar gyaɗa zan je in karɓo bashi, zan zo in aikata. Rabi mu ci, rabi in ba su, in ce ku yi haƙuri. Hailo kuma in sulfe na samu, to wannan sulfe shi za mu ci. In ban samu sulfe ba, na bar wa Allah zaɓinsa. To mijina ya mutu, a ƙarƙashina ya bar min 'ya'ya bakwai. A 'ya'ya bakwai ɗin nan ba wadda ta iso manzili sai yanzu. Ni ce ci, ni ce sha, ni ce sabulu, ni ce sabulun wanka, ni ce na wanki. Kuɗin makaranta ce ta gagare ni, ba sa zuwa makaranta. Islamiyya ma ba kullum ba, sai an samu abin da za a ci aje. In ba a samu ba, mu zo mu rungumi ƙaddara. Sai casa, surfe, in je in yo casa, nakan samu 2000, nakan samu 1000. Daga nan in yo awo, in zo in sai itace, in sai ruwa, mu ci. Gobe ma in na samu haka, in surfe na samu, in sai ruwa, in sai itace, mu ci. A haka har Allah ya kawo mu wannan lokaci, ban taɓa zuwa ƙofar gidan kowa ba bara. Kuma a yanzu ma ba na da buƙatar in je ƙofar gidan wani. Wannan sana'a da abin da Allah ya bani ita na dogara da ita. Ba na buƙatar in je ƙofar gidan wani in ce yau salamu alaikum, a taimaka mu. Allah shi ke taimako, ko ba haka ba? Mai min dai tallafi, mai taimaka min, sai wannan gida, gidan baba. In ba ni ya hito ya ga ba ni da shi, yakan bani 1000, yakan kawo min masara. To ni in ban da shi babu, sai ni sai Allah, sai Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mun ci Allah, in ba mu ci ba Allah. Ban je ba na ɗora kowa nauyi. Muna ci da daddare, da rana kuma su kama hanya su je su samo. Na dare dai Allah yana ba, amma da rana dai su je su samo wanda za su ci, ban ce su kamo ba. Ni in na samu in ci, in ban samu ba su yara ne, su je su samu wanda za su ci da rana. Da daddare kuma ina nan ina buga buga, Allah sai ya bani abin da za mu ci da su da rana da daddare. Da daddare ba za su kwanta da yunwa ba. Duk wanda maraya wanda aka mutu aka bar shi, Allah sa gwamnati ta dora mana hannu. Ubangiji Allah, gwamnati ta dora mana hannu a wannan. Kun ga ɗaki na ko ƙyaure babu, ban ɗaki na babu ƙyaure, ƙofata haka muke kwana ga Allah. Na bar wa Allah. Ina fatan duk wanda mijin shi ya mutu ya bar shi da 'ya'ya, Allah ya tallafa mana, gwamnati ta tallafa mana. Wallahi ba na son in ga 'ya'yan nan a tsakar gidan nan, don babu yanda zai. Na rungumi Ubangiji, na rungumi ƙaddara, don babu yadda zan yi. Inda ina da hali ba zan bar 'ya'yan nan ba su zauna a gida a gida. Kowa ta tafi makaranta yadda yar kowa take zuwa. To da na ga na duba, na duba, ba ni da hali, shine na bar wa Ubangiji tallafinsa. Abin da ya duk gyara ne. Ni yanzu a cikin wannan rayuwa da nake ciki, a tallafa min da abinci, a tallafa min da 'yan kuɗin da zan yi sana'a. Ita nake buƙata a duniya, tallafi abinci shine gaba da yara. Idan aka tallafa min, kuma a tallafa min da kuɗin zan yi sana'a, in daina ɗaukar bashe-bashen nan. Casan nan in na kwanta cikin ƙirji na ciwo yake. Idan na samu wannan tallafi, to Allah na gode maka, Allah na gode wa Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni buƙata ta kowa Allah ya tallafa mishi. Allah ba mu tallafin nan.